Ƙasar Nijar ta ɗauki matakin hana ba da biza ga wasu ofishin jakadancinta da suke ƙasashen Turai, musamman irin su Italiya da Faransa da kuma Jamus da kuma ƙasar Ingila. Nijar ɗin dai a wannan satin ta bayyana wannan matakin da ta ɗauka ne bayan da ta ce 'yan Nijar suna shan famar wahalar samun biza idan za su shiga ƙasashen Turai. To sai dai a wannan satin ne aka fitar da wannan. A wannan satin ne dai gwamnatin Nijar ta fitar da wannan jawabin, inda jawabin bai yi wa wasu daɗi ba, ganin cewa ya shafi har 'yan ƙasar Nijar wanda suke zaune a cikin ƙasashen nan, muddin suna da fasfo ɗin ƙasar da suke zaune a cikinta. Musamman idan ka zo Faransa ko kana ka daɗe a Faransa ka samu fasfo na Faransa, to in dai har kana so ka zo Nijar, to dole ne ya kama ka dole sai ka tafi Turkiya ko wata ƙasa, ko kuma ka tafi Rasha ko ka tafi Switzerland, sannan ka iya samun biza zuwa Nijar. Wannan dai matakin a wannan satin gwamnatin Nijar ta fitar da shi, inda wasu 'yan ƙasa suke bayyana ra'ayinsu suna cewa bai kamata a ce ɗan Nijar ɗin da aka haifa a cikin Nijar dan ya koma can ya zauna ba, a ce in zai taho Nijar dole sai ya je ya nemi biza ta Nijar a wata ƙasa sannan zai iya tahowa, tunda tafiyar za ta yi mishi wahala. Kowa ya san dai cewa mutanen da suke Afirka suna shan wahala wajen samun biza zuwa ƙasar Turai, inda abu ne ma mawuyaci ka samu biza shiga Turai muddin ba kuɗi gare ka isasshe ba. In ma kana da kuɗi isasshe, sai dai ka samu biza ta ziyara, in ka samu daga can in ka dawo kana zuwa, sannan ka samu wata biza da za ta baka izinin zama. Ƙasashen Turai sun tsaurar biza a kan ƙasashen Afirka a cikin shekarun da suka gabata da kuma shekarun baya-bayan nan, ganin cewa mutane sun yawa masu tafiya can. To sai dai ƙasar Nijar ta ɗauki matakin mai da martani, inda ta ce kan ƙasar ta suna shan wahala wajen samun bizar shiga Turai. Ita ma gwamnatin Nijar ta ɗauki matakin hana su. Wasu dai daga cikin 'yan Nijar mazauna ƙasashen Turai sun ce wannan abun bai kamata a ce ya shafe su ba, su ganin cewa wasu suna zaune a ƙasar sun riga sun samu fasfor na ƙasar Faransa ko kuma ƙasar Jamus ko ƙasar Italiya, sannan gwamnatin Nijar ta ɗauki irin wannan matakin. Sannan kuma akwai ɗimbin 'yan Nijar wanda suke son shiga wa'annan ƙasashen, ganin gwamnatin Nijar ta ɗauki irin wannan matakin, su ma wancan ƙasashen za su ɗauki matakin tsaurara biza ga 'yan ƙasar Nijar wanda suke son tafiya wannan ƙasashen. Shin kuna ga wannan abun yana da amfani ga 'yan ƙasashen mu? Na mutane zai fi shafa, 'yan Nijar zai fi shafa, ko kuma 'yan ƙasashen Turai da suke son zawa Nijar? Shin kuna ga ƙasar Nijar ya dace ta ɗauki irin wannan matakin? Wasu dai na ganin cewa Nijar ta kankaro wa kanta mutunci a game da wannan matakin da ta ɗauka. Amma ya kamata a ce Nijar ɗin ta ƙara wasu ƙasashe, kuma ya kamata ta tsara wasu ƙarin matakai ne kawai na neman biza, ganda za a yi wa mutum tambayoyi, yanda in ne shigo Nijar ma a yi mishi bincike na kwakwaf kamar yadda ƙasashen Turai suke. Su dai ƙasashen Turai ba su hana ba da biza a ƙasar Nijar ba, a sun dai tsaurara ne, ba kowane mutum ba ne za a bawa biza, dole sai an san waye kai, menene sana'arka, daga ina kake, sannan za ka iya samun biza. A yayin da a baya 'yan ƙasashen na Turai suke samun biza daga sun je rana ɗaya za su iya samu, ko kuma kwana ɗaya, ko a lokacin da suka je ma za su iya samun biza ta zawa ziyara ƙasar Nijar. To a yanzu dai gwamnatin Nijar ta dakatar da wannan abun. Za mu
Ko kai ɗan Nijar ne, in kuma kana zama a Belgique, ka yi niyyar bulaguro da fasfot ɗinka na Belgique, dole sai ka tafi ƙetare ka ne kama. Shi ne yasa in kai ɗan Afirka ne kana da fasfot biyu, in kai niyyar bulaguro da fasfot ɗinka na ƙasar Afirka na ƙasar ku kenan, wannan abu bai shaye ka ba. Amma in kai niyyar cewa za ka yi bulaguro da fasfot ɗinka na ƙasar Turai wanda abin na shafa, dole sai ka ƙetara ka tafi ƙasashen da aka ce inda za ka iya samun biza kenan.
Mun so da su duba a samu wata hanya wadda za a warware wannan ja in ja da suke yi. Su mutanen Turai da suke zamana a Turai wanda ba mu da matsala da su, su ma daga nan wajen muna ganin kamar an takura musu, musamman a ɗauka masu zamantakewa nan Turai. Turai sun tashi sun je Moscow ko sun je Ankara. Muna ganin wannan ma za a ce koma baya ne ma cikin zamantakewa na duniya, tunda diplomasiya duk inda take, ko cikin yaƙi ake, kuna ga akwai hanya da ake bari domin a samu a tattauna.
In kana cikin lissafin yadda harkokin siyasa suke tafiya, cewa a ƙasa kamar Nijar, ƙasa guda kurin Spain take iya ba da visa na zuwa ƙasashen Turai, Espace Schengen wanda ake ce mushi da Turanci, ba daidai ba ne. Mutane su tafi ƙasashe nesa su nemi visa ba da tabbatar za su samu ba. In kuma ka aika takardunka na neman visa, ba ka san ko zai zo ba, sai ka tafi da kanka. To nike zato wannan yana iya ka mutane su gane da wahalar da 'yan Nijar suke yi, su ma su taɓa su ji, in ya so sai a zama a sasanta a ga yaya abin zai tafi.